Yadda aka saurari waƙa da matashiya a san yanzu za mu je ga shiri na musamman inda za mu tattauna da shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub da ke koyar da sana'o'in fasahar zamani da ƙirƙire-ƙirƙire ga matasa maza da mata har ma da ƙananan yara. Wanda a halin yanzu mai sauraro muke tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim. Barka da shigowa.
Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to mai sauraro, kamar yadda aka saba a yau ma dai za mu je musamman akan abin da ya shafi shirye-shirye da kuma irin abubuwa da sana'o'i iri daban-daban da cibiyar ta Ingausa take horas da al'umma, musamman ma matasa maza da mata akai. Amma bari mu je ga babban bako ya ɗan mana musamman ma shimfiɗa akan shirin namu na yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka saba yin shimfiɗa, kamar yadda Hajiya Binta ta faɗa, masu sauraro, Ingausa Global Tech Hub wata cibiya ce wacce take buɗe wa mutane lamura na kimiyya da fasaha, yadda ake yin koyon su a cikin harshen Hausa kuma a sauƙaƙe, a zamanance, sannan kuma ana koyon sana'o'i wanda suka dace da zamani, wanda suka dace da wanda ya je makarantar boko da wanda bai je makarantar boko ba, da wanda da ya je boko ma ya ƙure ta gaba ɗaya amma bai iya wata sana'a a aikace ba, sai dai iya theory, sai dai iya rubutun zube ko karatun zube. Don haka wannan wata tafiya ce da dama can tun asali haka ƙasashen da suka ci gaba suka ɗauko ta ta karatun boko, ya zamanto a aikace ake yin komai, ya zamanto tun lokacin yara suna mutsi-mutsi, lokacin da za a sa su a makarantar boko kamar yadda muke sa su a nursery, to haka ake fara musu komai practically a aikace. Kuma kamar yadda masana ilimi na tarbiyyar ilimi suka sani kuma suka sha sanar da mu cewa yara mutsi-mutsi sun fi fahimtar abin da aka yi shi a aikace ba kuma wanda aka yi shi sama da yadda aka yi shi a rubuce. Shi yasa za ka ga ƙasashen da suka ci gaba a wajen ilimi, wanda suke a gaba-gaba kamar su Finland, ya zamanto suna yin wasu ajujuwa na yara wanda ba ma a buƙata a yi wa yaro jarabawa. Abin da ake buƙata yaro ya zo ya yi shine ya zo ya yi wasanni ya koma gida.
Ba ma sa wani jarabawa.
Eh, ba a wata jarabawa. To a wasannin nan ne ake yin sako shi ta wasu dabaru.
Ilimin da ake so a isar.
wanda ake Jefa ilimin, ake sadar da ilimin ta wata hanya da ta yi kama da wasa, tunda shi a tunanin yaro wannan abin shine fi masa kima akan komai a rayuwar shi a wannan Matakin da yake.
shekarun.
To don haka sai a yi amfani da tunaninsa da irin abin da yake sha'awa, sai a jefa masa ilimin. Kuma har manyan ma, duk wanda ya yi nisa ko kuma malaman da suka yi nisa a ƙwarewa a wajen koyarwa, za ki ga suna ƙoƙari su zamantar da koyarwar da koyo da koyarwar da nishaɗi a ciki.
Da nishaɗi.
Su suna koyarwa a cikin nishaɗi, sannan kuma suna ƙoƙari su ga ɗaliban ma suna koya a nishaɗance. To a Ingausa muna da wannan dabarun, kuma muna ta ƙoƙari mu ƙara inganta yadda za mu ƙara wa matasa maza da yara, mata da manya, da masu buƙata ta musamman, da koma waye a cikin al'umma yana da dama ya shigo ya koyi wa'annan sana'o'in zamani na dogaro da kai a cikin nishaɗi, kuma a cikin hanya da ta dace da zamani, a cikin hanyar da zai iya samun aikin yi a cikin ɗan taƙin lokaci. Kamar yadda na sha faɗa cewa shi ayyukan da ake koya na vocational training, na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere na sana'ar dogaro da kai, wato wasu abubuwa ne wanda ba sa buƙatar a ɗauke ka wani tsawon lokaci kana karatu kafin ka fara amfanarsa. Ba sai ka je kai shekara 1, 2, 3, 4, 5 sannan za a fara tunanin ka tsaya ka dogara da kanka ba. A'a, a zamanance wasu short term courses ake yi na sati 5, Sati 10, wata 2, wata 3, wata 4, maximum a ce kayi wata 6 kana koyon abu kafin ka tsaya da kafarka.
Masu gajeren zango. Wata 6.
To don haka wannan hanya ce wacce ita ce ɗaya tilo wacce take samar da ayyukan yi a cikin al'umma har a ƙasashen da suka ci gaba. Mu ma a ƙasar Najeriya, in ka koma kudancin Najeriya, zaka tarar cewa sun daɗe da biyo wannan layin. Mu ne nan arewacin Najeriya aka mana rata, Aka bar mu a baya.
Bar mu a baya.
Amma insha Allahu da irin wannan hanyoyin da Ingausa take fitowa da ita da kuma sauran guraren koyon sana'o'i na cikin al'umma, in Allah yarda mu ma za mu kai ga gaci.
Na'am, a kafin a mun san a kwanaki ko in ce watan da ya gabata mun ka shigo na inda kai bayani akan wasu azuzuwa da za a fara ana dab da fara Ramadan. To shin ya waɗannan azuzuwan suka kasance, kuma shin a halin yanzu shin wasu azuzuwan ake da su ko ake kan yi a halin yanzu?
To alhamdulillah, wato ajin da ya fi ɗaukar hankalin mutane cikin azumi shine ajin yara, wanda muka sa masa suna Ingausa STEAM Education for Kids.
Wato a ƙarƙashin wannan program ɗin namu na Engausa Catch Them Young, wanda ake kawo yara tun daga ɗan shekara 6, 7 har wanda dai bai gama secondary school ba, suna zuwa su koyi wato zaƙi, yadda ake jin zaƙin ilimin boko. Wato shi ilimi yana da zaƙi in dai kana yin sa yadda kake ganewa. Har hatta yaran da suke zuwa makarantu na kuɗaɗe, wato wanda ake hana ma yin Wanda ake hana yin masu zaman kansu, wanda ake hana yin Hausa ko harshen uwa a ciki.
Masu zaman kansu. Makarantun 'yan gayu.
Makarantu, to wannan dai a bakin ki aka ji. Wato makarantun da ake hana vernacular ake cewa ko, tun daga gate ma za ka ga an rubuta. To sai da yaran su suka zo, yaran da suke zuwa waɗannan makarantun, mun tabbatarwa da iyayen su cewa sun fi gane karatun bokon nan da Hausa.
Da suka zo da Hausan aka musu, da Mm.
Da Hausa aka yi musu, da Ingausar aka yi musu. Sannan kuma sun fi fahimtar abin da da aka yi musu na science a makarantunsu na boko wanda ake hana a yi harshen Hausa.
yin Hausa.
Don mu ƙara tabbatarwa da al'umma cewa wannan hana yin harshen Hausa a makarantu ba ci gaba ba ne.
Baya haifar mana da ɗa mai
Baya haifar mana ɗa mai ido, ƙara wato daƙushe basirar yara yake. Ba a ce kar a koyi Turanci ba, a koyi Turanci, a yi kowanne irin Turanci ne ma, ka kai sarauniyar Ingila iya Turanci ana so, amma fa ka fita kuma iya amfani da harshen uwa wajen sarrafa ilimi.
Harshenka, harshen uwa.
Saboda misali, yara da yawa sun zo an musu geography, yara sun zo an musu physics, musamman 'yan wanda suka shiga ma har SS1. Akwai wanda suka zo an yi musu wasu abubuwa da yawa na technology, na ICT, amma su kansu yaran da yawa sun tabbatar mana cewa yanzu ne suka fahimci me ake yi, me ake nufi, kuma yanzu ne suka fahimci makomar abin da suke karantawa.
Sai yanzu suka fahimci.
Saboda mu muna yin wani purposeful learning ne, cewa tun ko yaro ne ko babba, in ya zo kafin ya fara aji ya san me ake so ya koya, kuma ya san wannan abin in ya mayar da hankali ya koye shi, me ake so ya zama nan gaba. Da haka problem based learning ne. Ka san cewa wata matsala ce a cikin al'umma da ya kamata a maganinta. Ta yaya za a yi maganinta? Ta wannan zaman da kai aji ka koyi wannan abin. Misali, yara da yawa sun zo sun koyi harkar robotics da coding, harkar Arduino da ake coding ɗinsa a samu wani wasu sensors kamar distance sensors ko wani color sensor ko wani abu makamancin haka. Sun zo sun kera obstacle avoidance robot. A nuna musu cewa ga wani abu za ku kera shi, kuma amfaninsa ana iya amfani da shi a cikin warehouses, yadda za a iya sa robots su dinga ɗebo kaya daga wancan ɓangaren na warehouse zuwa wani lungun inda ake ajiye wato kayayyaki na factories ko kuma na masu ajiye manya-manyan kayayyaki a stores.
Kayayyaki.
Yaya za a iya sa robot ya riga wannan aikin da mutane suke? Kaga, I'm sorry to say, yanzu kullum technology tunani ake ya za a rage yawan mutane a ma'aikata. Amma kuma fa ba yana nufin cewa wai ci gaban duniya zai zama mana matsala ba. Zai zama mana matsala ne idan ba mu saka yaranmu sun fara koyon wannan kimiyya da fasahar tun daga yanzu, suna mutsi-mutsi, sun fahimci inda aka sa gaba, ya zamanto suna cikin waɗanda za a iya riƙa ƙera robots ɗin da su. Ya zamanto ma'aikatan ƙera robots su za su kwashe wato al'umma kenan.
Su ma a tafi da zamani.
Can kuma inda ake yin aikin ƙarfi za a rasa aiki a nan, ko kuma inda ake wasu ayyuka wanda ba su kai sun kawo ba, kamar yadda al'ummar mu tafi mai da hankali a wajen kawai siye da siyarwa, trading. Ai ga value chain ɗin da yake cikin trading, ana ta eliminating ɗin wasu abubuwa, ana cire su na tsakani.
Wasu abubuwa masu mahimmanci da yanzu kwata-kwata babu su.
Wanda wai sai ka shiga ka zama middleman, ka zama a tsakanin kamfanin da ya kera da kasuwar da take siyarwa. To ana ƙoƙari ana cire, zamani ya zo yana kwashe wannan damammakin.
Zamani ya ma rarrage. Duba da yanzu online ma yanzu kai tsaye ma mutum sai ya siya, ba sai da sai kana da shago ko abubuwa
Yawwa, To mu kuma al'ummar mu a wannan ɓangaren tafi mai da hankali. Duk yaran muna renan su ne su shigo wannan ɓangaren da zamani ya riga ya tafi da wannan damar. Da haka lokaci yayi da ya kamata iyayen yara har ma makarantu na zamani su farka cewa waɗannan abubuwan ya kamata a fi mai da hankali wajen koyar da yara ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da tunane-tunane da fahimtar menene karatun boko, fahimtar meye science ɗin, meye technology ɗin, meye engineering, meye mathematics. Shi yasa muka kira ajin STEAM education for kids: science, technology, engineering, arts and mathematics. Kamar yadda muka sha faɗa, wannan arts ɗin da muke cewa shine aka gano wanda zai Bambance tsakanin fahimtar ɗan adam ta emotional thinking ɗin mutum ko kuma emotional intelligence. Ana buƙatar art a cikin science. Raba ɗan science da art 100% kuskure ne. Idan mutum ya je koyi iya science and technology, to zai zama kamar robot ne. Amma in ya koyi art, ya koyi mu'amala da mutane, ya koyi yadda zai tallatar da wannan abin da ya kera, ko ya koyi yaya zai shigar da shi kasuwa, ko yaya zai mu'amala da wanda ya zo ya siyi kayan, ko kuma yaya zai cika alkawari, ko kuma yaya zai nuna kimar abin da ya kera da kuma kimar shi ma wanda ya zo siyan wannan abu. Wasu abubuwa ne wanda ake buƙatar ma mutum ya fahimci me yake kaiwa ya kawo a rayuwa don ya amfani da wannan sanin da ya na kimiyya da fasaha domin ya kera abin da zai samar da mafita ga al'umma. To idan muka taso da yaranmu daga irin wannan dabarun, da irin wannan hikimomin, da irin wannan al'adun, to sai zamanto yaranmu suna yin kankan da wanda muke ganowa a China ana koyar da su.
Tunanin,
Sai ka ga kamar yadda a social media za ka ga ana tsokanan mu yan Afirka, an nuno a China ga yara nan suna kere-kere, mu kuma an nuno yaranmu akan teburi ba komai sai takarda da biro suna waƙe-waƙe ko wani abu makamancin haka, iya zallar theory kawai. To gaskiya zamani ya zo da theory ba zan ce ya expire gaba ɗaya ba, saboda shi kanshi technical skill din yana haɗe da theory. Dole sai ka haɗa da wannan cognitive reasoning din, sannan za ka yi amfani da duk wannan technical know-how din ka samar da wani abu wanda zai samar da al'umma mafita. Amma kar ya zaman to yaron ka gaba ɗaya karatun da ake masa tun daga primary, tun daga nursery, primary, secondary da jami'a, ya zaman to theory kawai ya iya.
Kaso 90.
In iya theory kaɗai ya iya, to wayar aljihunsa ta fi shi ilimi. Eh, wayar hannu ba akwai theory fal a ciki, da wanda kake buƙata da wanda baka buƙata. Idan mutum ya zama to renon da aka yi masa a ilimi na iya theory ne, to wannan zamanin ya sa ya yi expire, ba shi da amfani. Saboda kwamfuta da wayar hannu akwai theory fal a ciki, da ma zuwan artificial intelligence ɗin nan, AI, kamar AI tools irin su ChatGPT ɗin nan da kullum ake ƙara musu inganci da ƙara musu tunani da ƙara musu basira, ita ce ƙirƙirarriyar basira. Suna yin aikin da wani abin sai ga kamar anya ko sakatariya ko sakatare yana da aiki a office kwa. Eh, to an ƙirƙiro an sa musu abubuwan da in kai musu magana kaɗai ka ce su abu kaza wanda zaka sa sakataren ka yi, sai ga sun yi sama da abin da zai wuya sakataren da bai da experience din shekara 20 yayi ma. Da haka irin wannan tunane-tunanen ya kamata ko kuma irin wannan hanyoyin ya kamata mu ringa bi, mu riƙa sa yaran mu a irin wannan ajujuwan da Ingausa take kirkirowa na lokacin hutu. Dan yawanci a lokacin hutu muke yin shi, domin yaran mu yawanci duk an cike lokutan su a lokacin da ba na hutu ba. Da safe sun tafi karatun zube na boko, da yamma sun tafi islamiyya, da weekend an ce extra lesson ko wani abu makamancin haka. Wani sa'in akwai kuskure wajen cushe ma lokutan gaba ɗaya, a ce ba lokacin da gaba ɗaya a shekara da yaron ka zai koyi wani aiki a aikace sai a lokacin hutu. Amma tunda muka fahimci cewa al'adar al'ummar mu ce haka, to shi yasa sai muka ajiye wannan ajin na yara ya zama to iyaka lokacin hutu muke yin shi, tun daga farkon satin da aka yi hutu zuwa satin da za a koma makaranta.
Na'am, to mai sauraro, bara mu karɓi wannan saƙon, idan mun dawo wannan shirin zai ɗora.
Alhamdulillah.
Kuma kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a shiri na musamman tare da shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub, Injiniya Mustapha Habu Ringim.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, To zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawowa. Kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM a shiri na musamman inda muke tattaunawa tare da shugaban cibiyar Engausa Global Tech Hub, Injiniya Mustapha Habu Ringim, inda yake mana bayani musamman ma akan wasu daga cikin ajujuwan da ake da su a cibiyar ta Engausa. To idan muka koma ga babban baƙonmu, za a iya cewa kai bayani musamman ma akan ajujuwa na ƙananan yara wanda kuma ya gabata. To shin akwai sabbi ko akwai waɗanda ake a halin yanzu, kuma ya batun ajujuwan manya?
Na'am. Alhamdulillah, kafin na faɗa tsallaken azuzuwan manya zan ƙalƙale wato bayani akan azuzuwan yara. Hajiya Binta, wato mun ga ikon Allah. Mun ga baiwar Ubangiji a wajen yara ƙanana da muka yi ajinsu. Kuma sai dai mu godiyar Allah cewa Allah ya yi wa yaranmu basira, ya yi musu baiwa abubuwan da suka shafi ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Don wato albishir ɗin da zan yi wa iyayen yara da suke saurare na cewa lallai mun fahimci in dai muka ci gaba da wannan ta wannan hanyar, to nan gaba kaɗan insha Allah wa'annan yaran namu za a daina shigo musu da kaya daga China, daga India, daga Turai da sauran ƙasashe.
Sai dai su su sama.
Sai dai su su kera su fitar da shi. Ko su kai wa sauran ƙasashen Afirka ko kuma Turawan ma wani abin da ba su da shi aka yi musu. Saboda kafin mu gama ajin sati 4 da muka yi, sai da muka samu yaran da suka fara kera abin da mu ba ma mu koya musu ba. Don haka iyayen yara da yawa kuma sun ga abin mamaki, sun ga yara sun je gida suna coding, suna wasu abubuwa na kirkire-kirkire na abubuwan ma da akwai iyayen da suke tambayar mu waɗannan kayan da aka koya musu kirkire-kirkire da Allah a ina za su siyo su. To mu kuma mun san ba sa kusa, tunda sai da muka shigo da su da ƙasashen waje, amma muna ƙoƙarin yadda za mu sauƙaƙa wa iyayen yara saboda mun fara ƙera ko kuma tattaro hanyoyin da za mu ƙera wannan kayan ba sai mun shigo da su da ƙasashen waje ba. Ya zamanto ma mu a nan a cikin Engausa Fabrication Lab muke ƙera wannan kayan da ake koyo da koyarwa na yara na STEAM education din. Kuma alhamdulillah wannan hanyar ta STEAM education ita ce ake bi a ƙasashen da suka ci gaba a duniya ƙirƙire-ƙirƙire wajen koyar da yara. Kuma mun ɗauko ta mun raba ta gida uku, mun yi ta kamar level 1, level 2, level 3. Akwai mataki na farko, akwai mataki na biyu, akwai mataki na uku. Yaran da har waɗanda suka yi azuzuwan Engausa na baya in suka shigo a iya matakin farkon nan za su shiga. Idan suka gama wannan aka yi wani hutun sai su shigo su shiga ajin mataki na biyu. In aka ƙara wani hutun su shigo su yi ajin mataki na uku. Kuma waɗanda ba su shigo ba, dan akwai waɗanda sun kawo 'ya'yansu a wancan shekarun kuma sun yi takaicin ba su kawo su a wannan hutun ba. To mun gaya musu su ma ba su makara ba. Ko yau da safe sai da muka yi chatting da wani medical doctor, dan akwai medical doctors da yawa a cikin wannan ajin gaskiya alhamdulillah. Kuma dan da sai 'ya'yan lecturerin jami'a yawanci su ne suka fahimci inda aka sa gaba, amma yanzu al'umma da yawa da masu professions wanda suke da dabaru da yawa na sana'o'i sun fahimci cewa lallai 'ya'yansu suna buƙatar wa'annan, har ma waɗanda ba su yi bokon ba, kamar yadda na yi kira a wancan program ɗin da muka yi, shirin da muka yi, cewa waɗanda ba su yi boko ba ana yi wa 'ya'yansu nisa wajen canja akalar ilimi. Su.
Su suna can suna ta danna kuɗaɗen su wajen extra lessons, su kuma 'ya'yan lecturori daga jami'a, daga polytechnic, suna nan suna biyan kuɗaɗe wajen koyar da 'ya'yan sana'o'in hannu, saboda wani abubuwa da su karanto da kuma wanda suka fahimta yau da gobe. Da haka kowa ma sai ya buɗe ƙwaƙwalwar shi ya fahimci cewa 'ya'yan mutum suna yara ake fara koya musu dabarun sana'o'in dogaro da kai. Ba lallai sai sun fara sana'ar yanzu ba. Dabarun ake so su shiga jikinsu, su shiga jininsu, lokacin da za su girma za su shiga sakandare ko kuma sun gama sakandare kan su shiga jami'a sun ma fara sana'a. Kan ya gama jami'a ya zama mai ɗaukan aiki, ba wanda zai gama jami'a ya ta yawo yana ta ragaita yana neman wa zai ba shi aiki ba. To da haka alhamdulillah muna da albishir ga iyaye cewa waɗanda ba su samu damar shigowa ba su tara lokacin hutu mai zuwa, su ma 'ya'yansu za su iya shigowa su amfana da wannan tagomashin. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan lokacin cewa akwai wasu hanyoyin ma da muka fito da su sabbi na koyar da har lissafin wannan STEAM din, ai akwai math a ciki. To a level 1 mun dan introduce din abin da ya shafi koyar da dabarun lissafi. Ashe hanyar da ƙasashen da suka ci gaba suke koya 'ya'yansu lissafi, muga kamar tsafi suke ko aljanu ne suke gaya musu ansoshin, wasu dabaru ne da ake amfani da wasu kayan aiki kamar isu abacus. Shi kanshi mun shigo da wani abacus din, kuma za mu fara kera abacus din ma Ingausa insha Allah kwanan nan, cewa wannan abacus din in yaro ya koyi amfani da shi, to zai in aka tambaye shi wani lissafi, in ya ɗaga kanshi ko in ya tunanin abacus ɗin nan, a ci yan taki kaɗan zai iya lissafa wannan abin da ake ganin sai an sa calculator. Wasu
an yi ma ya riga kai mai sa calculator lissafawa, kai da kake sa
calculator. Kamar yaron da muka kawo dan bai wannan Abubakar daga Baburi, shi muka tuna cewa to ai wannan baiwar da Allah ya mishi akwai wata dabarar da za a iya kwaikwayar wannan baiwar. Ya ga yaro ne mai tsitsi, shi Allah ne ya masa baiwa, aka kawo shi cikin Ingausa Cat Young, amma a cikin ɗan sakankuna zai ansa maka lissafi mai yawa. To sai muka ƙara ganowa a China haka ake koyar da yara. To duk wani yaro yana da damar ya koyi ya zai daga kansa kawai ya faɗi ansar wani lissafi mai yawa. To mun fara ɗan turowa wannan ajin na level 1, an kawo musu abacus ɗin, sun ɗan fara an yi musu kamar introductory part of it. Amma Allah da za mu nutsa a level 2 da level 3 ya zama to shi ma mathematics ɗin an sako shi a ciki, saboda duk yaron da ya iya lissafi a cikin ɗan taƙin lokaci to zai iya saurin yin wancan coding ɗin, zai iya saurin yin kirkire-kirkire da logical reasoning da wani complex problem solving insha Allah.
Na'am, kuma kayi maganar cewa a waɗanda kamar iyayen ba su samu sun turo yaran su a wannan hutun ba, a hutu na gaba. To shin kamar menene adadin shekarun da ake yara da ke shiga wannan STEAM ɗin? Akwai kamar yadda kuka
Eh to da dai muna sa limit na shekaru, amma yanzu kuma limit na wayo muke sawa. Akwai yaran da Allah yake musu wayo da wuri-wuri. Akwai wanda kamar yadda na sha ba da misali, akwai yaron da aka kawo shi ɗan shekara 8 da ɗan shekara 9, sai aka ce mana akwai ɗan shekara 6, mun ce ba daga iya 7 zuwa sama ne, amma fa ba zai iya zama a gida ba su ba, zai ta kuka ya damu iyayen. Aka lallaba mu dai aka ce a shigo da shi ciki. Ina ji a ɗan karo ma da ya zo. To amma daga ƙarshe sai muka gano ya fi yayin nasa fahimtar abin da muka, saboda ya fi su wayo ko kwakwalwarsa ta riga ta su buɗewa. Da haka yanzu muna iya cewa in yaro ma bai fi shekara 6 ba, in dai kwakwalwarsa a buɗe take ko ta yi saurin buɗewa yana da wayo, to za a iya shigo da shi wannan ajin na yara har zuwa sama, zuwa wanda bai gama secondary school ba.
Zuwa wanda bai gama secondary, a ce kamar daga 5 kamar zuwa 15.
15 haka.
15, 16 haka.
Eh, 15, 16 su ma za a iya kawo Duk za su iya shiga wannan aji na Ingausa Cat
Duk za su iya shiga wannan Kuma yaushe za a yi sabon aji? Sai an fara
duk lokacin hutu, duk iyayen da suka ji an sa ranar yin hutu, to mu kuma sati ɗaya da za a yi hutu muke buɗe ƙofar yin registration.
ƙofar yin Na kuma ya kuɗin yin rajista?
Ya danganta da tsawon satukan hutu. Kamar wannan hutun da aka yi, ajin wata guda 40,000 aka biya kowane yaro. Da haka ya danganta da yawan, in yawan hutun ya ragu kuɗin ma zai ragu, in ya ƙaru shi ma zai ƙaru.
Idan zan yi lissafi, tunda an ce wata guda 40,000, za mu iya 10,000 duk Kenan, kusan haka.
Eh, kusan haka. Eh, kusan haka.
Sai a yi tunanin kamar kusan haka.
Eh, insha Allah.
To madalla mai sauraro, kuma kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a shiri na musamman tare da shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub, Injiniya Mustapha Habu Ringim. Kuma cibiyar Ingausa cibiya ce da ke horas da al'umma matasa maza da mata, manya da yara, akan ilimi na kirkire-kirkire da fasahar zamani da kuma ƙere-ƙere. To idan muka je ga batu na ajujuwan manya, za a iya cewa manya za su iya fara ƙorafi kamar ka mai da hankalinka ga baki ɗaya zuwa ƙananan yara. To shin su kuma ina aka kwana?
To alhamdulillah, wato ajin manya gaskiya ya ɗan samu tasgaro saboda kamar yadda kika faɗa, mun ɗan mai da hankalinmu kaɗan zuwa kan, ko in ce mun fi mai da hankalinmu kaɗan zuwa lokacin Zuwa kan yara a lokacin hutu. Muna yin ajin manya, amma muna rarrage wasu ajujuwan, kamar wajen ajin safe za ki ga mun yanke shi, sai dai ajin yamma na manya da kuma ajin weekend. Wani sa'in kuma za ki ga ajin safe da yamma ma gaba ɗaya mun cire shi, sai dai ajin weekend idan lokacin hutun makaranta ne. Ya danganta da yawan hutun kuma ya danganta da yawan yaran da aka kawo. Amma alhamdulillah, shi ma wannan lokacin hutun na yara ba mu yanke gaba ɗaya ajujuwan manyan ba, mun ɗan ci gaba da wasu, amma mun tsayar da wasu, wasu ma sai muka ce su bari bayan sallah su ƙarasa. To alhamdulillah, duk inda muka ce bayan sallah su dawo a ƙarasa, ranar Litinin mai zuwa ɗin nan insha Allahu 7 ga wata za a fara, za a dawo a ci gaba daga inda aka tsaya. Sannan sabbin ɗauka su ma za su fara registration daga, an ma fara registration ɗin daga jiya. Da haka duk wanda yake so ya shigo ajin manya, kuma wani abin mamaki, ajin manyan da muke cewa shi ma akwai yara masu tunanin manya, akwai yaran da ba su wuce shekara 11, 12 ba, su ma za ka iya sa su ajin manya in suna da lokaci. Muna da tsari yanda za a kare wa kowa mutuncin shi da haƙƙin shi a ajin da ake koyarwa, saboda a cikin yaran da a cikin ma assistant tutors ɗin da suke taimakawa a koyar da manya, to akwai yara ma. Da haka idan akwai ɗanka da yake da lokaci, ko da yamma bayan taso daga makaranta ko da weekend, zai iya shigowa ajin manya, musamman ɓangaren nan na digital literacy skill up. Zai iya shigowa ya koyi ɓangaren web design, graphic design, video editing, blogging, digital photography. Duk wani abubuwan wasu abubuwa ne wanda in dai yaro ya fara fahimtar, wato ya ma iya wayar hannu, wannan wayar hannu da yara suke ta game a kai ko su ta hawa social media, in dai yaro yana da wannan wato injin na aika fama da shi, Ya ƙi ajiyewa.
Suke bibiya. Ajiye min waya ta.
To yana gaya muku ne lokaci yayi da zai iya fara koyon waɗannan sana'o'in na dogaro da kai na digital literacy. Da haka za a iya shigowa da shi shi ma ajin manya, musamman muna ba da shawara in ya ɗara shekara 10 to zai iya shiga ajin manya zuwa sama. Kuma wannan ajin, bayan wannan na digital literacy ɗin da na faɗa, akwai wanda manya kuma sosai sukan shiga na koyon su solar. Dan shi ɓangaren su solar ba ma bari dan shekara 10 ya shiga, saboda akwai wasu abubuwa na safety wanda ba lallai ne kowanne yaro ya iya kiyaye wa'annan ka'idojin ba. Da haka ɓangaren solar, electrical wiring, satellite installation, electrical fencing, computer networking, CCTV, wani abu wasu sana'o'i ne da ake buƙatar ƙwararru ko waɗanda suka iya a cikin al'ummar mu, amma har yanzu sun yi ƙaranci. Kuma za mu iya godiyar Allah, da zai wuya kaga wani Bahaushe ɗan arewa yana wa'annan installations, yana wa'annan sana'o'i. Amma alhamdulillah yanzu da albarkar da Allah ya sa wa Ingausa da wasu wanda suka biyo bayanta wajen koyar da matasa wa'annan sana'o'in kan jiki kan ƙarfi, alhamdulillah ya zamanto yanzu zai wuya unguwarku ka rasa wanda ya iya sa sola ko a maƙotan unguwarku, ko kuma zai wuya a ce ka rasa wanda ya iya sa CCTV a gari, wanda da in ana neman wani professional wanda ya iya sa CCTV zai wa wani kamfani ko wani banki ko wani asibiti ko ta makaranta, sai dai ka je kudancin Najeriya ko kuma akalla sai ka je Kaduna ko Abuja.
Sai an je da nisa.
Amma alhamdulillah yanzu daga Kanan ake ɗaukar mutane su tafi Kaduna, Abuja, har Lagos ma. Muna da waɗanda suka gama koyon sana'o'in mu, graduates na Ingausa, wanda suke zuwa daga nan har Lagos, har Abuja, har Kaduna, su kakkafa waɗannan na'urori na zamani kuma su samu kuɗin shiga, ko kuma su buɗe kamfani su ma ɗauki wasu aiki. Kuma a cikin waɗanda suke fita daga nan har Maiduguri, akwai wanda waɗanda ko boko ba su yi ba, akwai wanda kuma drop out ne, sun fara bokon an ce sun kasa, dan ba zan ce sun kasa ba, an ce sun kasa.
An ce An ce ba sa ganewa.
Saboda da za su da kwakwalwar da za su iya, da ba za su zo a cikin ɗan taƙin lokaci Su koya kuma su ɗauki wanda suka gama jami'a aiki ba.
su koya.
Muna da waɗanda a tarihi na gaba za mu ringa ba da tarihin su. Akwai waɗanda, ko kuma a ce akwai wanda ya fara jami'a ɓangaren engineering, aka kore shi daga jami'a, amma da ya shigo Ingausa sai da ya koma ya ɗau 'yan ajin da aka koro shi aiki kafin su gama jami'a. Alhamdulillah, a cikin Ingausa da ya shigo Ingausa sai da ya koma, ko in ce 'yan ajinsa suka biyo shi, sun gano cewa yanzu Allah ya masa wani buɗi wanda su ba su da shi, ya dawo ya ɗauke su aiki, kuma yana nan har yanzu ya zama babban kamfani. Za mu zo tarar mu shira da shi har a cikin podcast ɗin da muke. Muna ƙoƙarin yanzu fara yin shira da waɗanda suka samu nasara a cikin wanda suka gama Ingausa, kuma mun ma fara recording wasu. Allah da kwanan nan za mu fara turawa a cikin YouTube channel ɗin Ingausa, wato na Ingausa Hub TV. Za a riga ganin abun mamakin da wata da sai dai ka ga ko a fim, ko ka ji labarinsa a ƙasashen da suka ci gaba, ko ka ga wani abu a social media wanda ba a ƙasar ku yake faruwa ba, ko kuma ba ɓangaren ƙasar nan na arewacin Najeriya ba, wanda yanzu suna ta faruwa kuma suna ta samar da abubuwan alkhairi a cikin al'umma Alhamdulillah.
Na a mai sauraro, nan gaba kaɗan idan da lokaci za mu je gare ka. Idan kana da tambaya ko gudunmawa wanda za ka yi turowa, za ka yi turowa a rubuce ta shafinmu na WhatsApp akan 09087126715, sannan ka kira mu ta layukan mu na tarho. To babban bako, idan muka ce a musamman ma yadda kuke ci gaba da gudanar da al'amura da kuma harkoki na koyar da al'umma waɗannan ilimin da kuma sana'o'in, sai wani sai ce to shin menene kamar babban burin ku, kuma shin ta yaya kamar za a iya baku kamar gudunmawa ta ɓangarori daban-daban, al'umma ne, gwamnati ne, da dai makamantansu?
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, akwai ɓangaren da ban faɗe shi ba, zan faɗa cikin amsar ki kafin lokacin. Akwai ɓangaren gyaran waya. Ɓangaren gyaran waya wani ɓangare ne wanda yake ba da gudunmawa matuƙa gaya wajen samar da matasa ayyukan yi, yake samar da kuɗin shiga a cikin al'umma. Ya shiga cikin ɓangaren abin da wato tattalin arzikin al'umma yake bunƙasa a lokaci guda, wanda kuma da za ka ga waɗanda suka yi boko ma suna ɗan tsoron su ce 'ya'yansu kar a ce mai gyaran waya ne. Amma yanzu lokaci yayi, zamani yayi, kuma matasa da yawa sun samar da arziki kuma suna samarwa ma a wannan ɓangaren, wanda za ka ga yaro ya zo ya koya kuma yana ɗaukan wasu ma aiki, ko da yayi boko kuma ko bai boko ba. Kuma maganar tambayar ki ta yanda al'umma za su ba mu haɗin kai, mu Engausa gaskiya sai dai mu gode Allah, saboda gaskiya muna samun haɗin kan al'umma matuƙa gaya, alhamdulillah.
Kuna samun haɗin kan da kuke buƙata.
Saboda babban haɗin kan da muka fara samu, zan iya cewa daga nesa ne ma, don lokacin da muka buɗe ajin koyar da matasa, ina ganin wanda suka fara sponsoring ɗin yara 'yan Najeriya ne da suke ƙasashen waje, wanda suke Saudi Arabia, da wasu wanda suke America, da wasu wanda suke London.
Daga nesa.
Su suka fara ɗaukar nauyin matasa 'yan cikin Kano, 'yan uwansu.
Ma'ana za a iya cewa su suka fara ganin mahimmancin.
Daga nesa. Su suka fara ganin mahimmanci kuma su ƙara mana ƙarfin gwiwa. Har yanzu akwai wanda suke bugo mu daga ƙasashen waje su ƙara min ƙarfin gwiwa, wani sa'in su ƙara min ilimi ma, wani sa'in kuma su nuna min in akwai wani abu da muka gano, kamar kayan nan na ƙere-ƙere da na cadmium da muka siyo, a cikin al'umma ne, cikin abokai, ƴan uwa da abokan arziki suke bugowa su ƙara gaya mana cewa yanzu fa kun ga kaza kaza ake yi a nan, kuma za ku iya. Sai in ce nawa ne abin nan, za mu iya sayan shi, sai a siyo mana a kawo, sai mu shigo da shi aji, ko a ce wasu dabaru ko wasu documents a turo mana su. Da haka al'umma ce sirrin ci gaban Engausa da muke samu. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mutane da yawa da suke sauraro na yanzu sun san cewa akwai waɗanda ma da farko sun fara ne da challenging ɗinmu, cewa suna ƙalubalantar mu da suke yi, cewa wannan abun ba zai yiwu ba.
Ana ƙalubalantar ku. Ba zai yi ba.
Gwamnatin Najeriya ba za ta yadda a koyar da sana'o'in boko na zamani da Hausa ba.
Da Hausa kuma.
Ni kuma da ni da wasu ma'aikata na, kamar irin su Haya din da su general manager Awal Bako da sauransu da manajoji, cewa muka dage da bincike-bincike da kuma nusar da wayannan da suke ce mana ba zai yi ba, gashi fa yana yiwuwa, ko kuma zai yiwu tun kafin mu fara. Idan mun fara yayi, mu nuna musu gashi fa yayi. Akwai wanda suna Turai din, amma daga Engausa suka fahimci cewa wannan abin zai iya yiwuwa Afirka, kuma shine hanyar da dama a ƙasashen da suka ci gaba suka biyo. Daga ƙarshe dai waɗanda suke ƙalubalantar mu suka dawo suka zama waɗanda suke mara mana baya, wanda suke ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma waɗanda suke kawo ƴaƴansu. Akwai wanda har profesoshi ne daga jami'a suna ƙalubalantar mu har in public a wajen taro, amma yanzu suna kawo ƴaƴansu. Kuma alhamdulillah ba za mu manta da Professor Hafiz Miko Yakasai da Injiniya Isa Musa Gumel ba, wanda su ne suka tsaya tsayin daka in sun ga ana neman a sanyaya mana gwiwa, suna mana a'a, akan daidai kuke. Wannan a tafiyar shi Injiniya Isa Musa Gumel ya ce ya faro ta tun ATS, amma bai samu haɗin kan mutane ba. Ya ce ina ma yanzu ne da ya samu sahabbai. To alhamdulillah mu gaskiya ba mu samu wannan sanyin gwiwar, ko in ce wanda muka samu ma mun ƙoƙari mun juya shi ya dawo ya zama alkhairi. Kuma zan iya cewa ɗan tasgaran da muke samu kawai shine daga gwamnatocin jihohi na arewa. Gaskiya in ma suna ba mu wani haɗin kai bai wuce kashi kaɗan ba bisa ɗari, amma federal government, wato gwamnatin tarayya, ita ce wacce take ba mu haɗin kai, zan iya cewa 99%. To da ko inda yanzu Engausa take ciki na federal government ne, inda muke ci a cikin Technology Incubation Center na NBTI ne. Muna zaune a ɗan shago guda ɗaya a Rijiyar Zaki, aka cicciɓo mu aka kawo mu cikin TIC, Technology Incubation Center, aka ba mu tafkeken guri wanda har sai daga bana ya faɗi da na ga girman gurin. Ina tunanin ta yaya za mu cika wannan gurin da kaya, amma alhamdulillah muna ta samun tagomashi daga gwamnatin tarayya, kamar irin su NITDA da su NBTI da Su ITF da su NDE, wasu su kawo mana kayan aiki, wasu kawo yara su ɗauki nauyin yara.
Za mu cike da ɗalibai.
Da haka mun samu tagomashi sosai daga gwamnatin tarayya. Yanzu kiran da muke yi, gwamnatocin jihohi na arewacin Najeriya, musamman 19 nan, babu inda Ingausa ba ta reni matasa ƙasa da, ko in ce sama da 10 ba a gaba ɗaya states nan na arewacin Najeriya 19. Kuma wacce tafi amfana gaba ɗaya ita ce Kano, saboda kashi 80 na wanda muka koyar a cikin mutum sama da 8,000 'yan Kano ne. Da haka muna kira ga gaba ɗaya gwamnatocin arewacin Najeriya cewa ga tarayya nan dama sun ma ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa yanzu fa za su sa a fara koyar da sana'o'in nan. An karanto har da CCTV a cikin solar, inda ka san Ingausar aka leko aka gano wasu abubuwa. Amma saboda wato kan jiki kan ƙarfi, kullum suna ƙoƙarin nemo a Ministry of Education, suna nemo yaya za a yi a shigo da hanyoyi na sauƙaƙa koyon sana'o'in dogaro da kai. Har ma yanzu aka shigo da wata hanya na National Policy of Education cewa za a sako da koyar da su CCTV ɗin nan da su solar, har da ɓangaren su plumbing da harkar catering da sauransu a secondary school. Wanda wani abu ne wanda ya kamata in tarayya ta gangaro shi, to gwamnatocinmu na arewacin Najeriya su ne a haƙƙu na su karɓa hannu biyu, don dama kudanci tun daɗewa sun yi nisa a wannan hanyar.
Su karɓa hannu bibbiyu.
Da haka ya rage gare mu da gwamnatocin jihohi da local government, ƙananan hukumomi, ya kamata a ce su ma sun ba da haɗin kai.
Hukumomi.
Sannan kuma kamfanonuwa su ma suna ba mu haɗin kai, alhamdulillah. Kamfanonuwa cikin Kano sai yanzu suna ɗaukan ma'aikata wanda Ingausa ta yayi.
Na jihar Kano.
Ko kamfanonuwa da dama da lokaci da na kira wasu wanda suke zuwa kafa da kafa ma suke shigowa su zaɓi waɗanda za su zaɓa, wanda za su je su yi. Akwai gidajen rediyo ma da akwai gidajen TV da suke neman waɗanda za a kawo internship a cikin waɗanda suka gan suna koyon harkar blogging, video editing, graphic design, su ce a kawo musu kamar mutum biyar. Allah ya saka masu Mahasa TV, su ma sun nemi wannan cewa a kawo musu mata, saboda wasu wani ɓangare ne al'umma da ya kamata yanzu a fahimci cewa tallafa musu tallafa al'umma ne gaba ɗaya. Suka ce a kawo mata wanda suka iya video editing da blogging da sauransu, za su ɗauke su internship. Daga nan kuma ka san ƙarshen zancen, za su iya zama ma'aikatansu.
Za su iya samun aiki.
Da haka gidajen TV da rediyo su ma muna kira ga su cewa lallai lallai akwai wata dama ta musamman a Ingausa, waɗanda muke ta horon nan suna nan suna ta yin ƙoƙari su zama masu ɗaukan aiki ko kuma su zama ƙwararru a harkar abubuwan da zai iya taimaka musu a gidajen TV ɗinsu da rediyo ɗinsu da sauran bloggers ma da sauran waɗanda suke buƙatar freelancers online. Wasu suna turawa online, wasu kuma daga cikin jami'an gwamnati suna ma kiran mu cewa a haɗa su ko a tambaya wai su waye suke muku graphic design ne. Mu ce a cikin waɗanda suke ɗaliban Ingausa da muka yaye ne, a ce to a haɗa mu da su. Su waye suke muku infographics, su waye suke muku video editing, su waye suke kula da social media ɗinku. Duk sai mu ba da lambobinsu, wasu abubuwan da Ingausa za ta iya yi in project ne mu yi, wanda za mu iya turawa waɗanda muka yaye mu tura musu su yi. Da haka ake ci gaba a cikin al'umma da irin wannan haɗin kan ya zamanto wato ba wani individualism ake yi ba, ba wai kowa ta kansa yake zaman yan murna ba. Ba yadda za a al'umma ta ci gaba a haka sai an yi samu wannan collectivism din, ya zamanto ana haɗe kai. Duk abin da zaka tallafi wani ka tallafe shi, shi ma abin da zai tallafe ka ya tallafe ka, a samu win-win relationship. Shi ne manufar Ingausa, shi ne wannan abin da ake ta tambaye mu cewa wai meye manufar mu. Manufar mu shine al'ummar mu ta zama productive, ya zama ta san dignity of labor, ta san daraja da kima ta aiki na sana'ar hannu na zamani. Wanda shine za a gudu tare a tsira tare. Kuskuren da aka yi tun farko, aka bar wannan ɓangaren na technical education, na vocational education ya ci baya al'umma, shi yasa har yanzu ya zamanto ma ana iya yaudarar mu ko ana iya sa al'ummar mu ta zama akwai masu kidnappers a ciki, akwai yan jagaliya sun yawa a ciki, marasa aikin yi sun yawa a ciki. Jami'o'i da manya-manyan makarantun koyon theory kullum ana ƙara yawansu, amma kamfanoni da factories na ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire kullum suna mutuwa. To wannan in aka tafi a haka babu inda za mu, ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Amma ya zamanto an fahimci wannan manufar ta Ingausa na samar da mayar da al'umma, kuma mun fahimta al'umma a cikin al'ummar mu cewa babu wani kura baya al'umma, babu wanda zaka ce wai wannan, kamar yadda ake cewa mai masu buƙata ta musamman. Mu ba people living with disabilities muke ce musu ba, people with special abilities.
Masu
Duk wanda kaga Allah ya wannan ƙasa a wani abu, to Allah ya masa baiwa ta musamman kuma a wani abin, a wani ɓangaren.
Wani ɓangaren.
Har ko jiya an yi ranar wayar da kai ta masu autism.
To duk wanda ka gan shi autistic yana da wata baiwa kuma ta a cikin ƙwaƙwalwarsa, ko ta wani lissafi, to wani abu da zai riƙa yi da hannun shi, ko wani abu da zai yi da ƙafarsa. To al'ummar da suka ci gaba a duniya da ɓangaren education ba sa barin wani a baya. Kamar mutanen da suke zaune akan wheelchair, mafahimciya da yawan su duk wannan abubuwan da ake na social media, na digital literacy, wanda suke zaune a wheelchair ɗin nan sun fi kowa damar su iya saurin ƙwarewa a wannan abu, saboda kullum a zaune suke. Suna da mata na gida wanda ake hana su sana'o'in zamani ko kuma ake hana su sana'a ta ko karatun boko, suna da dama. To yanzu online ma za su iya shiga. Shi yasa Ingausa kullum tana ta tunanin ya za ta faɗaɗa ta buɗa, har muka buɗa muka ƙirƙiro hanyar da za a yi aji online, Ingausa Academy. Yanzu mata da yawa sun shiga, sun koyi graphic design, sun koyi video editing online. In mijinki ba zai iya bari ki fito ki shigo cikin mata yan uwanki Ingausa ki koyi sana'ar zamani ba, to ki shiga online ki koyi ya ake blogging, ya ake graphic design, ya ake video editing, don ki ƙara bunƙasa sana'ar ki ta ɗinki ko sana'ar ki ta kitso ko sana'ar ki ta lalle ba. Akwai hanyoyi da yawa da ya kamata kowa da kowa a tafi da shi a cikin al'umma. Kar ya zamanto kamar yadda al'umma ta zama cewa babu middle class. In aka ce al'umma babu middle class, to ana nufin talauci ya zo, rashin tsaro ya zo, rashin aikin ya zo. Abin da ake nufi middle class shine waɗanda suke a tsakiya, su ba su ne masu kuɗi can ba wanda ba za su iya wannan ayyukan na hannu ba, ko ba su ne a ƙasa wanda ba su karatu ba ko ba su da damar yin karatu ba. A'a, suna tsakiya, suna da damar yin karatu kuma sun fara samun kuɗin shiga. A nan ake juya kuɗi al'umma ko dukiyar al'umma, sai zama tattalin arziki ya haɓaka. Za a iya rating tattalin arziki ma yana da kima idan aka ga middle class ɗinku yana ƙaruwa, mutane masu matsakaicin hali. To rashin bawa sana'ar hannu dama ko rashin inganta sana'ar hannu shi yasa matsakaitan masu kuɗi suka yi kaɗan a cikin al'umma, sai masu biliyoniyoyi, sai kuma mayunwata da mabarata a cikin al'umma.
Da talakawa.
Wannan ne yasa bara ta yawa a cikin al'ummar Hausa. Saboda me? Saboda sana'o'in makarantun ko tun daga technical school, in akwai technical school din, in kika shiga laboratory ba kayan aiki, in ka shiga workshop mashinan sun mutu, in ka je jami'a da jami'ar mu ma, jami'o'in mu, in ka shiga ɓangaren laboratories kayan sun mutu tun na 70s ne.
An ruguje.
In ka je ɓangaren vocational training centers, yara ma wanda suka taso yanzu in shekara 10 ba su ma san me vocational training center a arewa ba, saboda sun daɗe da mutuwa. Zaka ji a ce akwai wata a wajen kabarin raka, akwai wata a ina ne, sai dai ka dinga jin sunayensu. Ba za ka ga waɗanda suka je wannan vocational training center din su koyi sana'a, sai dai ka ga wanda ya koya, wanda ya koya, wanda ya koya a can baya shekara 40 da ta wuce, to shine ya taɓa zuwa vocational training center. Shi yasa kuma ya zamanto kimar kayan ko kirkire-kirkire da kere-keren take ci baya. Ya zamanto wanda suka iya sa suka iya wayarin da sun koya wani, shi kuma ba makaranta ya je ba, wani ma ya koya wani, shi ma ba a makaranta ba, a kan titi, a bakin titi. Sai zamanto sai iya wa'annan roadside engineers ne da mu wanda za su zo su yi maka installation, gida ya ƙone, a zo a rasa inda za a sa gaba kuma a rasa mafita.
Na'am, ka yi maganar yadda kamar mata da wani lokacin kamar mazajensu ko iyayensu ba sa bari su zo ƙafa da ƙafa zuwa cibiyoyinku domin samun wannan ilimin. To kamar a nan za ka iya baiwa kamar iyaye ko mazaje wani irin tabbaci na kamar wasu matakan da kuke ɗauka domin kamar ko kare mutuncin mata da abubuwa makamantan haka?
Na'am, alhamdulillah, shi ita cibiyar ta Ingausa, shi yasa ma muka sa mata sunan da kowa zai fahimci inda muka sa gaba. Ingausa tana da manufofi ko kuma tana da ma'anoni da yawa, amma wanda dan adam zai iya fahimta, dan wasu na yawan tambaya ta wai a ina ku samu sunan nan. Sunan shi ke fara jan hankalin wasu. Abin da muke nufi a wannan Ingausar, dama tana nufin haɗa wasu abubuwa mabambanta a guri guda a cikin ma'anarta ta Hausa, literally kenan. Technically kuma muna haɗo har da al'adu ma, zamanto a zamanantar da wani abu wanda zai zamanto kowa an kare masa al'adarsa da mutuncinsa da harshensa. Shine ake cewa inclusivity. Wani inclusive system ne wanda har Sustainable Development Goals, madadin cigaba mai ɗora na ƙarni, ba sa cika sai da wannan inclusion ɗin.
Na ƙarni.
Ba a samun quality of education, ba a samun ilimi mai inganci sai da inclusion. Sai ka fahimci cewa mata da suke buƙatar a kare mutuncinsu a al'ummar Hausa, a Hausawa musulmai arewa, me mutuncin mata? Ka fahimce shi, ya za ka kare shi a lokacin da kake koyarwa ko ka haɗa su aji da maza? Ka san ka raba su, ɓangaren gurin maza daban, zaman maza daban, ɓangaren gurin zaman mata daban. Ba a yadda mace ta yi shiga ta banza ba, ba a yadda namiji ya yi shiga ta banza ba, ba a yadda wani ya ci zarafin wani ba ko.
Wata ta ci zarafin wani ba, kowa an kare masa haƙƙinsa. Sannan kuma muna monitoring, muna da CCTV cameras a aji ɗaya, cikin aji ƙwaya ɗaya kawai sai da akwai kyamara wajen huɗu ko biyar ko shida a aji guda ɗaya. Kowanne angle ana ganin me yake faruwa. Da haka ba wanda ma zai yi wa wani wani abu ko da bai kai ya kawo ba.
Ba da sanin ku ba.
Ba da ko ma in ba da sanin ba, in ya faɗa ba za a iya tabbatarwa da gaskiyar me ya faru ba. Da haka abubuwa da yawa suna faruwa saboda amma wannan baiwar da Allah ya mana ta na'urorin da ake kare kima da mutuncin mutane, sai zamanto ba sa faruwa yadda za su zama matsala. Kafin su faru ma wani sa'in ake tsayar da su. Muna da kuma hanyoyin da za a ma tabbatar da security wanda ya zo da wanda ya fita. Har ajin yaran nan da muka gama na Kati Gamiyan, duk wanda ya zo zai yi rijistarin ɗansa, shi kanshi sai yi rijistarin ɗinsa da thumbprint ɗinsa, biometrics ɗinsa. Ga device nan kuma alhamdulillahi har da wanda muka kera da kanmu a Ingausa, shi wannan biometric device ne.
Mai ɗaukan bayanai yatsu.
Wani ɗaukan bayanai na al'umma cewa eh, ni na ɗauko, ni na kawo yaron nan kuma na zo ɗaukan shi, to sa hannunka mu ga, ku sa tare da yaron, yaron ya sa mu ga eh, to kai ka ce ka fita. Sa wanda ya zo ɗaukan ka ya sa mu ga muna da information ɗin shi kuma shine ya kawo ka, yana sa hannun shi za mu ga eh, ta ce eh, shine ya fita. Da haka alhamdulillah wasu matakai ne wanda muke yi wanda za a tabbatar da tsaron waɗanda suka zo. Bayan tsaro kuma da yadda za a tabbatar da mutunci da kima na waɗanda suka zo, ɗalibai maza da mata, yara da manya da masu buƙata ta musamman, su kansu ana kare mutuncinsu da haƙƙinsu da wasu al'alansu da ya kamata a ɗauka. Ya kamata a ce inda za a shiga da wheelchair in aka zo ba za a sha wahala ba. Ya kamata a ce ba kan bene aka kai su ba wanda za su sha wahala wajen shigowa, wato masu buƙata ta musamman, musamman wanda suke kan wheelchair. Akwai hanyoyin da ake taimaka musu ma wajen kai su bakin titi wanda ba su da abin hawa. Eh, muna da Adaidaita Sahu na Ingausa Foundation. Yawancin waɗanda suke da buƙata ta musamman in aka suka zo masu irin wannan laruran na tafiya, to za a sa su akan adaidaita sahu, sai an kai su inda a cikin gari za su samu adaidaita sahun da zai kai su gida. Wani sa'in ma har gidan muke kai sun an rasa adaidaita sahun da zai je ɓangaren su na unguwarsu. Alhamdulillah wannan kuma yana cikin tsare-tsaren mu na tabbatar da cewa masu buƙata ta musamman ba a bar su a baya ba. Kuma in ka shigo ajin zaka tarar ba a tsangwamar su, zaka tarar malami yana mai da hankali akan wani sa'in ma zaka ga sun fi 'yan sauran 'yan ajin ganewa. Da haka ba sa buƙatar wani abu da kake tunani in ka kawo su aji za su gundure ka. A'a, wani sa'in taimakon ka ma za su in ka shigo da su ajin, saboda wani zai ga wannan a ganin sa mai buƙata ta musamman ne, amma ya riga shi ganewa. Da haka zai ƙoƙari shi ma wannan ɗalibin da yake ganin, kamar yadda na sha faɗa, kowa fa yana da buƙata ta musamman. Su tasu physical ce, shi yasa ake cewa, amma akwai masu psychological, wani internal problem, kai ma buƙata ce ta musamman.
A bayyane.
Nasa da ya fito fili ba yana nufin kafi shi ba, kuma ba za a gane haka ba sai ka haɗa su aji ɗaya, sannan za a gane cewa eh, akwai wanda ake kawo masu psychological problem kamar autistics nan da muka faɗa, autism. Za ka tarar sun fi kowa gane sana'o'in dogaro da kai, amma in ba kawo su aji ba sai ka zata masu wani ko wanda ake ɗauka a Hausa mahaukata ko wani abu kamar haka. Aka fara tsokanar su ma, daga nan sai kaga sun fara neman shiga ɓangaren mahaukata din, amma ba mahaukata ba ne, kamar masu dyslexia. Akwai yaran da ba sa iya rubutu.
Ba sa gane karatu.
Eh, muna da wannan har a cikin Fab Lab ɗinmu. Muna da wanda muka gano da su rubutu ne ba su iya ba ma ya sa suka kasa ci gaba da karatun boko. Amma da suka zo aka fara koya musu coding, su ne a gaba, kirkire-kirkire su ne a gaba, kere-kere su ne a gaba. In ka ce su rubutu ba su iya rubutu ba. In ka bar su a haka za a mayar da su koma baya al'umma, har su faɗo cikin wanda za su koma mabarata ko masu ta'addanci a cikin al'umma.
To injiniya, idan muka koma ga batun da na yi na tambayar kamar gudunmawa daga ɓangaren al'umma, ka yi maganar gudunmawa daga ɓangaren gwamnatoci, amma wani idan ya ji gwamnati ya ɗauka kawai gwamna ake nufi da mataimaki. A'a, akwai kaga 'yan majalisa su ma na empowerment ɗin da suke ana ganin kamar ta nan ma za su iya kamar ba da gudunmawa.
Haka haka. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma kamar yadda kika faɗa, akwai 'yan majalisu, ko in ce akwai ɗan majalisa guda ɗaya dai da har yanzu shine wanda ya tsallako tun daga Bauchi, daga Ningi da Warji, Baba Mai Ajanda, wanda ya kawo matasa har kusan 50, wajen 40 da wani abu, suka zo Kano suka yi satuttuka, suka yi wannan sana'o'i, suka koma kuma ƙauyukansu, ko kuma in ce garuruwansu, kuma suke yanzu haka aiwatar da wannan sana'o'i. Alhamdulillah, tun daga shi dai ba mu ƙara samun wani ɗan majalisar ya zo ba, amma akwai wanda suke ta ƙoƙarin cewa za su kawo ɗin, kuma muna kyauta zaton Allah yadda za ku ji mu da wasu 'yan majalisun da suka kawo matasa wajen youth empowerment. Saboda youth empowerment a wannan zamanin ya fi ƙarfin kawai, kamar da nake ji a wasu jihohin ana yi, kawai a ba mutane kuɗi. Wannan ba youth empowerment ba ne. In ka ba matashi kuɗi, zai je ne kawai ya sai data, Ya shiga social media ya ta baɗalarsa. Da haka youth empowerment shine ka kawo matashi, a koya mai sana'a, ka siya masa kayan aiki, mu zo mu bikin yaye shi, a ƙara tallata shi al'umma, ya je cikin al'umma ya gudanar da wannan sana'a. Da haka akwai wasu hanyoyin kuma da yawa da muka buɗe na haɗin gwiwa, musamman collaborations. Mutane da yawa za su ta kiran mu, har ɗaiɗaikun mutane, ta yaya ake collaboration da ku? Akwai santoci a unguwanmu na koyon sana'o'in dogaro da kai, amma duk a rufe suke. Ya za mu haɗa gwiwa da ku? Ko kuma su ce mana kawai ku zo da Allah santan nan ku zuba kaya ku fara aiki. To na sha gaya musu mu ba gwamnati ba ne. Don haka muna buƙatar wanda mai wadatar da zai zuba kayan, mu kuma mu kawo iyawarmu, a zo a haɗa gwiwa a koyar. Kamar yadda muka yi a garinmu na Ringim, cewa ga santa wacce gwamnati ce ta gina ta NITDA, aka kawo kaya aka zuba, mu kuma muka zo da ƙwarewar mu da iyawar mu da kuma sauran da bayar da Allah ya mana, ake koyar da 'yan gari. Da haka kowace unguwa a Kano ko kowane gari a Kano ko arewacin Najeriya, kai har da kudancin Najeriya, ana turo mana da request cewa yaya za a akwai da turo mana daga Bayelsa, yaya za a kai Engausa Bayelsa. Yace shi yana da waɗanda sun iya yarensu na Ijo da sauransu, suna da kuma sun iya sana'ar, amma ba su yi wannan tunanin na buɗe gurin koyon sana'o'in dogaro da kai da harshen su na Ijo a Bayelsa ba. Amma in muka zo muka nuna musu dabarun yadda za a haɗa gwiwa, sai a samar da wannan. Daga can fa South South, ƙarshen Najeriya, ake neman ya za a haɗa gwiwa da Engausa. To wannan ne yasa muka ma yi tunani da yawa, muka buɗe hanyoyi. Akwai hanyar da mutum zai iya yin haɗin gwiwa da shi na ɓangaren foundation. Akwai Engausa Skills Development Foundation. In mutum yana ganin wata hanya ce ta haɗin gwiwa da baya buƙatar ya shigo ɓangaren can wancan da ake ganin kamar profit organization ne, wani ba nan yake buƙata ba, ɓangaren foundation non-profit, to shi ma muna da wannan well registered, fully registered Engausa Skills Development Foundation, wanda kuma a cikin trustees ɗinmu akwai Injiniya Isa Musa Gumel, akwai kuma Professor Hafiz Miko Yakasai. Wanda ke buƙatar ƙarin bayani, muna da website mu. In ya shiga Google, ya yi googling ko ya searching Engausa Foundation, zai ga website mu da abubuwan da Engausa Foundation ta yi da achievement ɗin da aka samu, nasarorin da aka samu, musamman a ɓangaren almajirai. A nan muka fi mai da hankali, saboda su almajirai kyauta muke shigo da su, kuma har mun samu almajiran da sun buɗe shaguna, sun ɗauki 'yan unguwa aiki, wasu ma mu kuma mun ɗauki almajiran aiki a Engausa. Da haka mutum ya shiga yana ganin zai ba da gudunmawa a wajen rage barace-barace na almajirai, wajen inganta karatun Qur'ani, ya zamanto akwai hanyar da almajiri zai yi sana'ar zamani, yayi karatunsa a mutunce, a kimance, a zamanance, to zai iya shigowa ta wannan ɓangaren. Har gwamnatoci za su iya shigowa, gwamnatocin jiha da na kuma tarayya. Sannan kuma akwai ɓangaren da mutane ɗaiɗaiku wasu suke shigowa su ɗauko nauyin 'yan unguwarsu ko 'yan garuruwansu. Alhamdulillah.
Na'am, to kamar lambar waya ko adireshi ga waɗanda ka san ba za a rasa masu kamar ko tambaya ko buƙatar ƙarin
Haka, adireshin mu dai babba na babban ofishin mu yana nan a cikin Technology Incubation Center a Farm Center kan Guda Abdullahi Road.
Duk sanda aka je za a samu wakili a wurin?
Kullum har Asabar da Ladi akwai ma'aikata, ba ma wakili kaɗai ba, akwai ma'aikatan mu a cikin Technology Incubation Center a nan Farm Center kan titin Guda Abdullahi Road, kusa da Casco. Kuma mutane da sun fi gane kwatance in mun ce kan titin da Arewa Rediyo take. Da yawa ma sukan zo su takura wa ma'aikatan Arewa Rediyo na gate cewa ina ne Engausa. Su ma Allah saka musu da alkhairi, kullum ana zuwa a ta tambaye su ina ne Engausa, kuma suna yi mutane kwatance zuwa Engausa. Allah saka da alkhairi. Akwai ƙaramin office ɗinmu wanda yake Rijiyar Zaki, jikin Kedco na Rijiyar Zaki, kan Gwarzo Road, a rafin Ɗan Nana. Sannan kuma akwai lambar wayar mu 07038224643, 07038224643, 07038224643, ko kuma 08024621310, 08024621310.
Na'am, to masha Allah, mai sauraro, duka duka abin da ya sami kenan an ji mu a shiri na musamman inda muka tattauna tare da shugaban cibiyar Engausa Global Tech Hub, Injiniya Mustapha Habu Ringim, sarkin fasahar Hausawan Afirka kuma jakadan zaman lafiya.
Alhamdulillah.
Duka duka abin da ya sami kenan, sai kuma wani lokaci da Allah ya kai mu kuma an samu lambar waya, ga lambar, ga adireshi. Kuma kamar yadda ya yi magana dangane da waɗanda suke so kai yaran su ajin na STEM.
Ana fara hutu ko sati ɗaya saura a yi hutu ake fara rajista, sai a tuntuɓi lambobin da aka bayar. A sai kuma lokaci idan Allah ya kamar.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.